Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo. Kashi na 37 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mami ce ta kira mahaifiyarta ta sanar mata ɗaurin auren, har take mata ƙorafi akan yadda Abba bai sanar da ita ba. Hajiya Mama ta yi murna tare da addu'a, sannan ta gargaɗi Momi akan kar ta yi wani abu. Kawai ta sanya wa auren albarka. Tunda haka Allah ya riga ya rubuta faruwarsa. Sannan ta ce ta ja Nabil kunne sosai akan kar ya ce zai yi wani abu. Saboda haka Allah ya tsara. Momi da ya jin Hajja Mama kawai ta yi ba don ta shiga kunnenta ba. Haka suka yi sallama. Uncle Kamal yana zaune yana cin abinci, ya kalli Hajja Mama yake tambayar sa. Bikin wa aka ɗaura? Nan take faɗa mishi auren Anas aka ɗaura da Amira. Nan take gaban shi ya mummunan faɗuwa, sai ya ajiye cokalin da yake cin abinci ya dafe kanshi. Wato mami tunanin da ta ce za ta yi kenan da irin yanke hukuncin da ta ce in ta yanke za ta sanar masa. Wato hakan shi yake nuna sanarwar da zai riske shi kenan. Anya mami ta yi mishi adalci kuwa? Bata san cewa yana mugun son Amira ba fiye da zatanta. Yanzu shi kenan ya rasa ta har abada, tunda dai ɗan yayansa shine yake aurenta. Bai ji daɗi ba sam da jin wannan labarin, ransa ya matuƙar ɓaci, wanda har sai da hakan ya nuna akan fuskarsa. Hajja Mama ce da ta kula da yanayin da ya shiga, sai ta ɗauka shi ma kamar yana bin bayan Momi ne akan auren. Ta ce, "Kamar kar ka biye wa Kausar fa, domin auren nan Allah ya riga da ya kulla shi. Kawai mu bi shi da fatan alkhairi. Haka Allah ya kaddara, dole sai wannan yarinya ta aure ɗaya daga cikin zuri'an mu. Haka ne, ni ma ba ina ja da auren ba ne. Kawai da yanda ya zo ba shiri ne ya bani mamaki. Allah ya sa alkhairi. Bari na fita sai na dawo. Abincin fa, na ga baka wani ci na kirki ba." "Mama, ji ne din na koshi, a rufe min, an jima zan ci." Sai ya miƙe. Hajiya Mama kuma ta kwala mai aikin ta kira. Ta zo ta ɗauke filet ɗin abincin da ruwan, shi kuma ya fice daga gidan cike da damuwa. Ɓangaren Amira kuwa, Bishira ce ta kira ta, sun sha hira sosai, sai murna take za ta da gidansu da zama. Haka dai suka yi sallama da niyyar an jima za su kuma waya. Amira ta zauna kan kujera tana kallon wayarta. Tun da take tsumayen kira daga Anas amma shiru. Ko da sakonsa bata gani ba, sai hakan ya dame ta. At least ko yaya ne ya ci a ce ya kira ta ya nuna mata yadda yake cikin farin ciki, tunda ta ji labarin ba da shi aka zo ba. Amma ta san zuwa yanzu ya samu labarin an ɗaura auren su. Samira ce ta dafa ta ta zauna a gefenta. "Amira, dan Allah ki daina damuwa, yau fa ranar murna ce a wajenki." "Samira, har yanzu fa Anas bai kira ni ba, ai ya kamata a ce ya kira ni ko ya min saƙon murnar ɗaurin aure ko? Ki yi mishi uzuri dan Allah, ki kwantar da hankalinki, zai kira ki." "To shikenan, bari na je cikin gida, an ce zan gaisa da iyayensa saboda yanzu za su wuce." Samira ta miƙe ta ɗauko mata babban mayafi ta yafa, sannan suka wuce tare cikin gidan har masaukin sa Abba, suka gaishe, sannan suka sanya wa auren albarka. Suka yi musu Allah ya tsare hanya, suka koma cikin gidan. Su kuma sa Abba suka gama yin sallama da su Baba, sannan suka rako su har mota suka shiga suka kamo hanya lokacin ƙarfe 2:10 na rana. Amira suna komawa ciki sai ga sako ya shigo wayarta, sai ta ga Nabil ne. Gabanta ne ya faɗi, ta samu waje ta zauna. Ta fara karanto saƙon. "Kin nuna min kin cika karuwa saboda irin yadda kika yi ƙoƙarin jan hankalin yayana har ya aure ki. To ki sani auren fanko kika yi, dan da shi da babu duk ɗaya ne. Wallahi ba za ki taɓa samun farin ciki ba na zama da shi, sai kin ji mutuwa auren ki yafi miki rayuwa da shi. Sai na kuntata wa rayuwarki in kika zo gidanmu, sai kin yi nadamar zuwan ki duniya." Amira tana kaiwa ƙarshe a saƙon ta sauke ajiyar zuciya. "Insha Allah babu abin da zan gani sai alkhairi. Da Allah na dogara kuma na san zai mun maganin komai." Ta zancen a zuciyarta, sannan ta goge saƙon Nabil a wayarta gabaki ɗaya, sannan ta yi blocking ɗin lambarsa, ta miƙe suka ci gaba da hidimar bikin su. Duk da hankalinta ba a kwance yake ba, musamman maganganun Nabil sun tsaya mata a rai. Sai wajen ƙarfe 5 Abba suka iso Kaduna, suka fara sauke Alhaji Adam a ƙofar gidansa. Suka yi sallama da Abba tare da jero mishi godiya, sannan suka wuce gida. Suna isa su Bishira suka tare su a farfajiyar gidan, suka shiga yi wa Abba sannu da zuwa. Ya amsa fuska sake, sannan suka ɗunguma zuwa falo. Gabaki ɗaya mami tana kicin, amma tana jin shigowar su sai ta fito ta nemi sannu da zuwa. Abba ya amsa sannan ya wuce ɗakin sa, ta bi bayan shi. Yana shiga cire babbar rigar sai ajiye a gefe, ya cire takalmi. Ya zauna yana balle botirin rigarsa. Momi ce ta tsaya masa aka tana cewa, "Amma Alhaji, baka kyauta min ba. Sai kawai na ji ɗaurin aure a sama ba tare da ka sanar min ba." "Eh, ni ma ba da shirin auren muka je ba, iyayen yarinyar suka buƙaci haka. Ganin mu ma da kuɗin auren muka je, sai kawai na ce a ɗaura. Don haka sai ki sanya albarka."
Amma duk da haka ai ban cancanta haka ba, da za ku tafi cewa kai wani waje za ka, baka sanar da ni Kano za ku tafi ba. I saboda faɗa miki ba shi da amfani, tunda tun farko baki nuna farin cikin ki da auren ba. Shi yasa ne gaban kaina, kuma ni bana son korafin nan, ba za ki fata alkhairi ba to ki fita ki bani waje. Ai dole ka ce haka saboda baka shirya gaskiya ba. Ta ya muna cikin wannan hatsaniya na cikin Nana, ga kuma shashayen da Anas ke yi, zaka sanya hannu ya aka sa hannu ya ƙara aure. Ai san Anas bai dace da riƙe mata biyu ba. Yanzu haka tun fitar ka da safe yana nan kwance a ɗaki ba sallah ba salati. Da alama wata buguwar ya kuma yi. Tunda na hana kowa ya duba shi saboda ban san jin abin da zai tada min hankali. Ai da yake baki damu da shi ba, dole zaki ce kar a dubo shi mana. Sai ya miƙe a fusace ya fice daga ɗakin. Momi ta saki guntun murmushi cike da farin ciki. Sannan ta biyo bayan sa tana ci gaba da mishi korafi. Abba bai kula ta ba har suka shiga ɗakin. Yana ganin kayan maye ga su nan baje a ƙasa har da giya, ga kuma Anas wanwas a gado ko motsi baya yi. Cikin wani irin tashin hankali Abba ya dafe kansa yana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya shiga fatali da kwalbar giyar da kafa, ya zubar da wadda Iblis din a ƙasa, ya cakumo Anas ya kifa mishi mari. Sai dai a banza kamar ya daki dutse. Cikin tashin hankali ya fita daga ɗakin ya shiga kwala na Bilkira. A sittin ya fito daga ɗakin sa ya hauro sama, dan dama yana gidan yau bai fita ba saboda yana son ya ga abin da zai ture wa buzu naɗi. Abba ne ya kama hannun Nabil suka shiga ɗakin Anas, ya ce yana so ya bincike masa ko ina a ɗakin, ya fito mishi da kayan mayen da yake ciki. Aiko cikin rawar jiki Nabil ya soma duba ko ina a ɗakin, duk da ya san inda suka zuba kayan, amma sai ya riƙa hargitsa ko ina yana bincika don kar a gane komai. Har ya zo inda suka ajiye kayan ya ɗauko nan, ya ɗauko su ɗaya bayan ɗaya ya tara su a tsakiyar ɗakin. Abba ya dafe kai, zuciyarsa tsabar wani irin buga da take masa, sai ya sanya Nabil ya kira Kakus ta zo ta gani. Ba ɓata lokaci ya fita da sauri ya wuce kiranta, ba jima suka da tare. Ta zo ta ga wannan tashin hankalin. Kakus sai kuka take, ta isa inda Anas ke kwance tana jijjiga tana kuka, tana cewa Anas, wace irin rayuwa ka jefa kanka haka? Baka rasa gata ba, me ya baka sha'awa da irin wannan kazamar rayuwar? Tsabar jin daɗi da ɗaurin gindi ne da ya samu a wajen ku shi yasa ya zaɓi ya wulaƙanta dukiyar da bai san zafin neman ta ba, tunda a sama ya samu. Allah dai kawai kyauta, amma fa an riga an baro shiri tun ran zane, cewar Momi tana ba Kakus amsa. Gabaki ɗayan sun fahimci inda maganar ta dosa, wanda hakan kuma ya tasiri a zukatansu, musamman Abba da shi ya san zafin wahalar neman halak ɗinsa. Ya ɗauki rabin dukiyarsa ya bai saboda ya wanke laifin nakasa shi da ya ashe hakan babban kuskure ne ya aikata. Abba cikin rauni, babu komai, duk laifina ne, amma zan ɗauki mataki. Kai Nabil, ka ƙwace ga baki ɗaya kayan nan ka kai su ɗaki na da ke ƙasa. Zan ajiye su har sai ya da hayyacinsa, sai ya min bayanin su da inda ya samo su. Nabil ya ce to, sannan Abba ya fice daga ɗakin ransa yana yi masa suya. Kakusu ta ma haka ta fito gwiwa a sace, har wani jiri ne take ji yana ɗiban ta. Momi ce ta wani murmushin mugunta, sannan ita ma ta fice daga ɗakin. Domin kuwa tana da yakinin buƙatar ta biya a cikin sauƙi. Nabil kuma ya ƙwace kayan gabaki ɗaya kai su ɗakin Abba, suka rufe wa Anas ɗakin, kowanne ya ci gaba da sabgarsa. Bushira kuwa suna ɗakin Kakus duk ban san me ke faruwa ba. Dawar ta ne ma suka fahimci akwai matsala, amma sun tambaye ta, ta ce ba komai. Haka Anas ya kwana a cikin wannan yanayi, rai kwakwai mutu kwakwai. Abba da Kakus kuwa ranar bacci barawo ne ya sace su. Domin kuwa sun yi matuƙar damuwa da lamarin da Anas ke ciki. Momi kuwa da Nabil cikin farin ciki suka kwana domin tuni tarkon su ya kama kurciya. A Kano washe gari da wuri su mami suka kammala shirin da Kaduna tare da yan rakiya amarya, dan ba za su tsaya jiran sai angwaye sun zo ɗaukar su ba saboda biki ne da babu shiri. Abba Amira shine ya sama musu motoci masu kyau wanda za su kawo su. Su baba sun haɗu ga baki ɗayan sun yi wa Amira faɗa sosai, hakan ya matuƙar tasiri a zuciyarta da ɗaukan alƙawarin zama a ɗakin ta duk wuya da rintsi. Ta yi kuka sosai har sai da idanuwanta suka kankance kafin daga bisani suka shiga motoci ga baki ɗayan suka kamo hanya zuwa Kaduna. Malama Raliya ta samu ma'aikata wanda suka girka musu abincin tarba dan tun jiya suka kwana a nan gidan mami. Sannan ɓangaren ma'aikatan mami sun haɗa snacks da drinks domin walimar da za a yi a nan gidan mami an jima da yamma. Duk da ba wani taro za ta yi ba, amma sun shirya komai akan tsari. Anas kuwa sai wajen 11 na rana ya farka, wanda ya tashi kansa ya masa mugun nauyi. Yana matuƙar sara masa, sannan gabaki ɗaya baya cikin hayyacinsa. Shi yasa ya miƙe cikin wani irin ƙarfi da kuzari ya soma bige-bige yana fasa duk wani gilas da ke ɗakin, wanda hakan ne yasa su momi suka sanya farka. Cikin tashin hankali suka isa ɗakin, sai dai yanda ya kace-kace da ɗakin ya nuna baya cikin hayyacinsa.
Da gudun Mami ta sako ta ɗauki wayar ta kira Abba ta sanar masa. Ba shiri suka kamo hanya shi da Nabil suka bar kasuwa. Minti 30 ne ya kawo su, suka samu su Momi da Kakus da Sunana sun yi jungun jungum, sai ƙarar tarwatsa gilasan window da Anas ke yi. Da gudu su Abba suka haura suka shiga ɗakin, gabaki ɗaya Anas ya fita hayyacinsa. Duk da ya ji ma kansa ciwo, sai ihu yake yana wani irin gurnani sai ka ce sabon mahaukaci. Cikin dabara Nabil ya kamo hannunsa ya murkushe shi, sannan Abba ya taimaka masa ya kamo kafarsa, sai suka fito da shi daga ɗakin suka dawo falon ƙasa suka ajiye shi a tiles tare da danne shi. Abba ya ce a kawo masa igiya. Haka suka nemo igiya suka ɗaure mishi kafa da hannu ta mau, sannan suka ɗauke suka sanya shi a wani ɗaki da ke nan ƙasa wanda babu kaya a ciki suka rufe shi. Sai tsandara ihu yake yana kururuwa. Abba suka dawo falo suka zauna. Abba ya rabka tagumi, Kakus kuma banda kwalla babu abin da take zubarwa. Habibu, yanzu ya za mu yi da wannan yaron? Kamar ba abin da ya sha ya taba mishi kwakwalwarsa. Wallahi mama, ni kaina ya kulle a yanzu, ban san ya za mu yi ba, kuma alamu sun nuna ya jima yana sha, tun daga shi yana neman haukatar da shi. Alhaji, ba zai yi a zuba mishi ido ba ka ni ina ganin mu kai shi asibiti a duba shi, ko kila zai samu taimako. Tukunna mu jira zuwa anjima, lamarin bai tsaya ba sai mu ga abin yi. To Allah ya kai mu. Yanzu kun ga dai abin da nake faɗi, ana san bai dace da mata biyu ba, sannan ko babu tantama cikin Nana nashi ne, kawai dai ƙwayar da yake sha ce ta faɗa mishi ƙarya. Mami ta ce tana ƙara muskutawa, sai ta rabu shira ta ce babu yanda za a ce ƙarya yake akan cikin Nana, tunda yana cikin hankalinsa ya ce ba nashi ba ne, kuma batun aurensa ina da yaƙini insha Allah alkhairi ne, kuma Amira za ta taimaka wa rayuwarsa ta dawo daidai. Idan kiya kuma sanya baki ana magana sai na karya ki. Tashi ki bani waje, ki fita daga ɗakin nan tun kafin ki harzuka ni, cewar Nabil cike da ɓacin rai. Bushira ce ta murguɗa baki, ai gaskiya na faɗa. Bai kamata da wannan abin ya faru ba ku tattara laifi ku ɗaura masa. Ya kamata abu diddigin abin da ya sa shi sha, tunda tun yana ƙuruciya har ka girman sa ba a taɓa ganin ya sha ko da taba ba. Kawai lokaci guda a ce yana shan kayan maye har haka, gaskiya. Bata ƙarasa ba Nabil ya rarumi takalmi ya wurga mata. Ai kuwa ta tashi a guje, bai same ta ba, haka ta shiga ɗakinta tana surutu da mita. Abba ya shiga tunani sosai kan maganar Bishira. Kakus ma cewa ta yi da ka barta ta faɗa abin da ke zuciyarta, domin maganar ta akwai kamshin gaskiya. Kakus kenan, to bari ki ji, masu shaye-shayen mugayen ƙwayoyi ba sa yarda a gane sun sha komai, sai in dubinsu ta cika ake ganewa, kuma lokacin da abin ya musu illa. Don haka alamun haukarsa ya nuna ya jima yana sha, saboda mu muke fita muke ganin masu shaye-shaye yanda suke karewa abun bola. Dan shaye-shayensu ya riga da ya bi kwakwalwarsu, cewar Nabil. Ya saurin kawar da tunaninsu kan zancen Bishira, kuma ya nasara don sun yarda da maganarsa. Momi ce ta sauke ɓoye ajiyar zuciya, ta kudura aniyar sai ta ci uban Bishira kan katsalandan da take musu a cikin wannan magana. Abu ya ce Nabil ya koma kasuwa, shi kuma ya tashi ya shiga ɗakinsa. Domin jikinsa babu ƙarfi, ba zai iya sake fita ba. Kakus kuwa da Momi suka ci gaba da tattaunawa. Nana dai tana gefe, duk abin duniya dame ta, ita dai ta san duk wannan abin da ke faruwa makircin Momi ne da Nabil. Amma ba ta da yanda za ta yi, domin ta wannan hanyar ce kaɗai asirinta zai rufu, har ma cikin jikinta ya zama na Anas ɗin ne. Da ranar su Mami suka iso Kaduna, suka samu tarba wajen maman Samira da kuma da ta Hindu, don ita ma ta san da magana auren. Bayan sun ci sun sha, sai suka fara hidimar walimar da za su yi anjima. Dan har makota da abokan arziki da ma customers ɗinta duk ta gayyata. Sannan bayan magarba za su kai amarya ɗakinta. Mami ce ta kirawo Hindi da maman Samira zuwa ɗakinta akan za su yi magana. Bayan sun zauna ne take cewa, yau za mu kai Amira gidanta, sai dai har yanzu ba mu ji daga ango ba, asali ma ko kiran Amira bai yi ba tun jiya, kuma bana so ƴan uwana su fahimci da akwai matsala. Yanzu kuma ganin hakan ne yasa ne nazari, ina tunanin ya za mu yi. Ina ganin bari na kira Hajiya Kausar sai mu ji me za ta ce, cewar Hindu. Sai dai suka amince da haka. Nan take ta kira wayar Momi, bugu biyu ta ɗauka suka gaisa kafin Hindu ta koro mata bayanin dalilin kiranta. Momi ta riga ta da cewa, Hindu, muna cikin wani tashin hankali fa. Ina son kiranki na sanar da ke, wallahi kaina ya ɗauki zaki bi. Nan take Hindu ta sanya wayar a handsfree yanda su Mami za su ji abin da take cewa. Subhanallahi ƙawata, me yake faruwa ne haka? Hanke da bari, Anas ne ya soma shaye-shaye kusan sati 3 kenan, yau ki gan shi kalau, gobe a biki. Yanzu ma dai zancen da nake miki, tun jiya ya sha wani mugun haɗi, giya, hodar iblis, maganin tari da wasu ƙwayoyi. Tun safiyar jiya bai farka ba sai yau. Amma abin takaici, da hauka ya tashi sai bige-bige yake, baya cikin hayyacinsa.
Duk ya faffasa gilasan ɗakinsa. Kuma ƙarin abin bakin ciki, haka an ɗaura mishi aure da wannan matsiyaciyar yarinyar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.